To jama'a, na ga wasu jahilan Timawa sun fito suna ta maganganu akan kuskure ko in ce tuntuɓen harshe da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wajen kawo ayar Alƙur'ani wacce take tabbatarwa da mutane cewar dukkan mai rai zai mutu. Ya yi kuskure wajen furta ta, na ga wasu Timawa suna ta maganganu ce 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 ce. To Timawa, bari mu gaya muku. Wannan ya tabbatar mana da cewar ku ba ma ku san Ƙur'ani ba, ku ba ahalin Ƙur'ani ba ne, ba ma kwa karanta shi. Domin duk mutumin da yake ahalin Ƙur'ani kuma yana karanta Ƙur'ani, dan wani ya yi kuskure ko ya yi tuntuɓen harshe a wajen kawo ayar Ƙur'ani, ba abin ya fito ana cece kuce ba ne. Domin duk mutumin da yake karanta Ƙur'ani ya san cewar duk hatta gwanaye, mutanen da ake kira gwani, wanda a ko da yaushe kowace aya ka kawo musu cikin Ƙur'ani za su kawo ma, sukan yi kuskure ko su kakare a kan aya. Don haka wannan abun ba abin da za ku fito kuna cece kuce ba ne. Kuskure a duniya ba wanda baya yi. Nobody is perfect and nobody about mistake. Kun buɗe ko ba ku buɗe ba. Sannan shi ayar Ƙur'ani ba a yi wa wani dariya ko nuna jin daɗi don wani ya yi kuskure a kanta. Domin magana ce ta addini. In za ku iya ku yi magana ta hankali, ba magana ta nuna jin daɗi ko magana ta nuna wa duniya cewar wannan ya yi abu wanda ba daidai ba. Jahili ba zai taɓa buɗe ido ba. Don haka in jahilai ne ku, za ku tabbata da jahilci. In kuma za ku yi ƙoƙarin neman ilimi ko za ku yi ƙoƙarin gane gaskiya, ku yi ƙoƙari ku gane. Don jahilci ba zai taɓa barin ku ku yi rayuwa mai kyau ba. Allah sa mu dace.